Salamu alaikum. Gwamnatin Pakistan ta ayyana zaman makoki na kwana ɗaya bayan harin da aka kai kan motar bas da ya sanadiyar mutuwar mutane 144. Majalisar Zartarwar gwamnatin Firaminista Shinzo Abe ta amince da wani ƙudurin doka da zai canza fuskar tsaron ƙasar. Mutane 72 ne suka mutu bayan wata gobara ta tashi a wani kamfanin takalmar roba a Malina, babban birnin Pakistan. Sai kuma Nepal, inda wani jirgi mai saukar ungulu tashi domin neman jirgin zaratan sojin ƙasar ƙira UH-1 da ya ɓata. Daga ƙarshe, Firaministan Indiya Narendra Modi ya amsa gayyata takwaransa na China Li Qiang da ya miƙa masa. Salamu alaikum.